Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa Hausa na faɗin duniya gabaki ɗaya. A yau mun fito ne fi ujala, muna so mu yi magana kan wannan bawan Allah da ya yi magana akan sunan Hausa, wannan malami wanda ake ce mishi Ibrahim Zakzaki Zagazigi. Gaskiya abinda za mu ce akan shi, wannan magana da ya yi, gaskiya ya yi magana akan haƙƙin Hausawa na duniya gabaki ɗaya, kuma ya yi mu Hausawan Sudan daga nan gurin ɗan uwanku Mukhtar Usman Dangi. Gaskiya wannan magana da ya yi ba ta da adalci a cikinta, kuma ba ta da sani na sanayya na tarihi, ba ta da sani wanda yake da ilaka hatta da addininmu na Musulunci a gabaki ɗaya, saboda Allah subhanahu wataala shine ya ce a kitabin shi mai tsarki bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimul khabir. Wannan magana Allah ce. Shi wannan malami ya tsallake wannan aya ya ci gaba. Allah shi yayi shu'ub da kabiloli. To mu kabilar mu ta Hausawa ita ce ta fanɗamu a duniya, ta zan dangi. To wannan dangin da ta zamanto dangi ne na Abuna Adam, su ne Hausawa daga sama dai, ɗiyan Lamarut, ɗiyan Kana'an, ɗiyan Abuna Adam. Daga nan ƙasa su ne wanda Annabi Musa ya zo a cikinsu da Haruna da ɗan Karuna. Gaskiya wannan ita ce gaskiyar magana a rugurgurce. Sannan kuma zuwan Islam da ya zo shi, mu Hausa mu muka ɗauko addinin Musulunci da gurin abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kan da kuka san Bilal al-Habashi da ake magana akan shi. To ana kinaya ƙasar Habasha daga bakin Fashaga ko daga bakin ƙetaren kogi Bahar al-Ahmar namu na Bar Sudan, abin da ya ɗauka ya kai har Dakar. Da duka da ana kinayar wannan ƙasar Habasha ce. Sannan ta zo daga baya ta zamanto Biladus Sud, su Laraba su suka sa mata wannan sunan nakin. Amma mu da muka santa, mu Hausawa da Turan da suka taho shekara 700 da ta wuce a baya, sun santa akan ƙasar Hausa. Ita ce take ɗauka tun daga nan iyakanmu daga ƙasar Habasha, Fashaga, har abin da ya kai Dakar. Wannan ƙasar sunanta ƙasar Hausa. Wannan ita ce ƙasar Hausa a takaikaice. Sannan kuma maganar Hausa da yake magana akan ta, yare ne ba wannan bane. Ita Hausa, mu Hausa muna kinayar ta fasaha da dubara da sani, shine Hausa. Mun sani mun yi riga, mun sani mun yi zanin rufa, mun rufe, mun yi gida, ban mu da matanmu a tsiraici ba. Mun iya mun yi wannan gidajen tun tsohon lokaci da muka gada tun zamanin ruwan dufa na zamanin Sayyidina Nuh alaihi salam. Irin abubuwa wanda an kai a Damagaram, wannan dalullukan, da irin abubuwa wanda aka yi a baya na Masira, da abubuwa wanda aka yi a Sudan nan kafin a yi da na Masar, duk mu Hausa muka yi su, saboda rubutu ya tabbatar mana haka. Hausa tana nan a ciki. Kamata mutane iri na irin wani Bahaushe suna nan, su ne aka yi wannan a wannan asnaf in na cikin wannan guraren da su. Sannan irin rubutu, irin rana, irin saniya, irin rafi, irin kogi wanda aka rubuta suna nan a ciki a rubuce da maganar Hausa. Sannan kayan aiki irin namu, adda da kwari da baka, suna nan a ciki. Sannan kuma bayan haka irin sakafa tamu, irin goyo da dutsen niƙa da dukkan abe dai wanda Hausa suke amfani da su, wanda har yanzu mu a gidanmu a nan Sudan akwai su, ana amfani da su, irin wannan abe baka, irin zare wanda muke yi da auduga wanda ake yin mazari, a kawo kashi a maida shi alli, a yi zaren, a ɗinka riga a saka a jikin mutum. Mu har yanzu a nan a Sudan suna nan a gidajenmu, uwaye sun bar mana su gado, kuma muna da wannan riguna an yi su a gidajenmu, kuma ba su cire ba wannan silalak tsawon shekaru da suka wuce a baya a duniya ko a Najeriya ko a wannan, tun kafin a zo a ciccire ƙasashe, a yi wannan ƙasar a guri kaza ko wancan ƙasar a guri kaza. To wannan maganar da Malam Zakzaki kai, magana nan kadiba ta sosai, ba ta da gaskiyar magana. Sannan kuma ni na je har Suriya, na je ƙasashen Laraba, na je na yi bincike akan su Hausa, har inda Kabil da Habil ya kashe dan uwan shi gurin wannan dutsen da ya mazaya. Duk mun je mun gani, muna neman bincike ne akan Hausa. Kuma mun je Niger, mun je Nigeria, mun zaga, mun zo gurin wannan guraren da muke magana akan su domin mu san sanin wannan abu dai. Hausa magana ce, Malam Zazzagi. Hausa luka ce, Hausa jini ne, Hausa kashi ne, Hausa jijiya ce, Hausa mutum ne. Mu ne Hausawan, mu ne Hausawan duniya, Malam Zazzagi. Kuma mu ne muka koya muku Hausa kuke yin Hausa. Mu ne muka ba mutane abe baɗe da yawa, muka musu riguna a Afirka, Afirikiya suke saka. Mu Hausa mu muka yi wannan sana'a kafin Bature ya zo shi yayi nashi riguna wanda za a saka su yaɗu a duniya gabaki ɗaya. To wannan magana da ake ta Hausa, mun ba da wannan tarihi ne dai ba akan wannan ba, amma raddi ne akan wancan magana da yayi akan wannan abu da yana magana kuma.
In an ɗauke magana ta Fulatanci a cikin Hausa, Hausa za ta ƙare ko Barbarci? Sai mu ce ka fidda ta. In kana tsammanin manda mandara ne, mu ce maka manda da Fulatanci sunan shi lomɗon, ba Fulatanci ba ne mu kira manda. In kana kiran danga dangare ne, danga tana da sunanta daban. Jarogal zakara, muna da zakara namu ne mu Hausa, kai kana da jarogal naka a Fulatanci kenan. Kowane magana da nashi, amma mu Hausa muna da yaka, muna da yaƙi. Sannan kuma a lissafi muna da daga 1 zuwa 10, daga 10 muna da zuwa 100, daga 100 muna da zuwa 1000, daga 1000 muna da malali, kuma muna da gashin tinkiya, shine miliyon da triliyon kenan. Muna da su duka wannan, muna da dubu alfufuka duka wannan hisabi wanda duk Laraba da Tura suke amfani da shi a duniya, muna da su mu Hausawa. To don haka mu Hausawan duniya jini guda ne, kuma kabilu da yawa sun zo sun koyi Hausa, ba aibu ba ne, kamar mu ma a nan Sudan da mun ka iya Larabci, kamar wayansu da suka iya Turanci suka iya maganganun wayansu kabilu da yawa, baya da matsala kan wannan. Amma cewa babu Hausa a duniya, wannan magana bata taso ba. Mu ne Hausawa, kuma nan ƙasar Hausa ce, kuma nan Sudan da muke kazalika haka nan ita ma ƙasar Hausa ce.
Wato jama'a, kun san me yake faruwa yanzu a cikin Siriya? Siriya fa a yanzu faɗa ya kicime tsakanin masu addinin Druze, wato kuma da gwamnatin Jolani, musulmai kenan. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun gaya muku cewa 'yan ta'addan Jolani masu ƙaryan Ahlus Sunna suna nan, ba abin da suke kashewa in ban da 'yan Shi'a da kuma sufaye da mabiya sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. Hakan ke da wahala bayan lokacin da suka haɗu da su da masu bautan Druze. Idan na ce muku bautan Druze, wani addini ne wanda yake kamanceceniya da addinin Musulunci, amma ba musulmai ba ne. To suna da yawa a cikin Siriya, kuma suna da yawa daga cikin gwamnatin Jolani. To suna haɗuwa ne da su da 'yan ahalin sunnan Siriya masu kashe 'yan uwa musulmai kenan, wanda suke da haɗin gwiwa, ba abin da suke yin banda bi gari gari, duk inda aka ce ma kai ɗan Shi'a ne ko kuma ɗan ɗariƙa, bi suke suna kashe ka, suna yanka, wanda mun kawo muku bidiyon ku a baya. Kwatsam cikin ikon Allah, daga cikin manya-manyan malaman masu addinin Druze ɗin nan, wani ya fito ya aibata, ya yi batanci ga Annabi, ko kuma ce ya zagi Annabi. To nan take fa 'yan ahalin sunnan Jolani wanda suka ba da ƙofa ake zagin Annabi, wanda muna fama da su a nan cikin gida kenan, wanda su wa'annan 'yan addinin Druze ne sun jiyo ne daga bakin su wa'annan masu ƙaryan jihadin kenan, masu ƙaryan ahalin sunna na Jolani, wanda suke da goyon bayan gwamnatin Jolani. Wato sun jiyo komai, sun jiyo duk wannan abubuwan da yake faruwa daga wa'annan sojojin na Jolani ne, inda su ma suka je a garin tare taron su, suka je suka yi kyakkyawan batanci ga Annabi. Nan take fa 'yan ta'addan Jolani suka ce ai bai kamata su zagi Annabi ba. Su kuma 'yan ta'addan Jolani suka kawo hujja akan cewa ai kuma gashi nan kuna zagin sa, kuma kuna zagin sahabbansa, kuna zagin 'ya'yansa, wato da jikokinsa, saboda haka mu dan mun yi ba haka ba, bai zama komai ba. To nan take fa yaƙi ya kacame tsakanin masu addinin Druze da kuma 'yan ahalar sunnan Jolani kenan, ma wanda suka zo suna taya Yahudawa aiki. A yanzu magana da nake muku, faɗa ya kacame ta ko ta ina a cikin gida, in banda kashe juna ba abin da yake yi da su, da ba abin da suke yi in banda kashe juna. 'Yan bautar 'yan addinin Druze idan sun samu 'yan ahalar sunnan Jolani masu bin gwamnatin Jolani su kashe su ma idan sun samu su kashe. Wato a yanzu dai magana nake muku, ko ina in dai gari wannan garin an ce musulmai sun fi yawa, to za su taru su kashe 'yan wa'annan addinin. Idan kuma wannan garin musulmai kaɗan ne, 'yan wa'annan addinin sun fi yawa, za su haɗu su yaƙi gwamnati, 'yan wa'annan addinin su kashe. Yanzu dai abin ya riga ya kace me, ba sa taɓa kuma wa'annan mutanen yanzu ba sa taɓa su 'yan Druze ɗin, ba sa taɓa 'yan Shi'a, kuma ba sa taɓa mabiya sufaye, wato ahalus sunna kenan, a 'yan ɗariƙa kenan. Amma duk inda aka ce wa'annan ahalus sunna ne masu goyon bayan Jolani, bi suke suna kashewa. Har ma yanzu sun karɓi wasu garuruwa, suna kafa tutocinsu, suna cewa a raba Siriya biyu, ba sa ƙaunarsu, ba a raba ta biyu, su ma za su ja yankinsu, su ma su ja yankinsu. Yanzu dai faɗa ya bar wa'annan masu kafira, masu kashe 'yan uwa 'yan Shi'a da kuma 'yan uwa 'yan ɗariƙa, sun dawo tsakaninsu. Ana nan ana ta neman yadda za a tsayar da faɗan, abin ya gagara. Kun ga matsalar kenan. Shi yasa kar ku sake ku bada ƙofa. Yanzu dai gashi irin ƙofar da su suka ba da, gashi har wani addini, wasu 'yan wasu addinin suna zagin annabin, wai kuma wai suka ji haushi. Bayan ku kuka ba da ƙofa, ku kuke yi, suka gani a wajen ku, kuma su ma suke yi, kuma ku zo ku ce me yasa aka yi. To yanzu dai ta kace me tsakanin su, Allah ya ƙara farraka tsakanin su, su yi ta kashe junan su. Mu addu'ar da za mu musu kenan. Dama mun san Ba musulmai bane, karnukan Yahudawa ne, ko kuma in ce Yahudawa ne suka turo su domin su yi musu aiki. Yanzu dai gashi nan ta kace ne tsakanin su, faɗa ake gagarumi na fitar hankali, kisa ake yi babu dare babu rana, ƙauyuka suke bi, garuruwa suke bi, su ma wa'annan suna bi, su ma wa'annan suna bi. Yanzu dai abin ta kace ne tsakanin su, yan uwa kuma za su dan samu sauƙi. Mu kuma za mu ci gaba da surbuɗo addu'a, Allah kaɗa da su ɗin da su wa'ancan yan Jolanin, Ubangiji Allah ka ƙarshe. In mai neman cikakken bidiyo na yanda Siriya ta rikice, ko kuma in ce ake kashe, suka ɓarrake tsakaninsu, ya je shafi na na Facebook ko kuma shafi na na YouTube, zai tsinci bidiyon, saboda idan na sa shi a nan za su iya rufe min shi ko kuma su rufe min account. Amma dai abin ba a cewa komai, yana ba da sukari a ci.